Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan sai bai sai bai daino. Wanda bai sani ba bai sani ba dai ne. To alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ayi partager din bidiyon nan, ayi liking din bidiyon nan. Na zo muku da bonne nouvelle, bonne nouvelle de l'année. Irin wadda kowa ke son ya ji an haɗi. Irin nouvelle kin da ɗan ƙasa AES ga son shi an zo mai da ita. To na farko dai zan shaida muku da cewa ayi partager bidiyo dai. Ayi partager bidiyo ha. Masu haɗin can an kisa yaran su, an kisa yaran su, ku aje ku taho nan ga ku taho ga nouvelle ta samu. Zan shaida muku da cewa ministoci namu na affaires étrangères na ƙasashen AES, 3 ga wannan wata na huɗu 2025 za su halarta wani taro a Rasha, a Moscow, a ƙasar Rasha. Za su halarta wani taro a ƙasar Rasha. Taron da haɗa ministocin uku da hukumomi na Rasha. To wannan taron a Ngabala dai, Bambara sun ce Ngabala. Wannan taron to muna tsammanin za mu ji alheri a cikin shi. Muna nema ga Allah kuma za mu ji alheri insha Allah. Irin alherin da duk ɗan ƙasa AES ga son ya jiya a cikin wayannan ƙasashen. Muna tsammanin za mu ji wannan alheri cikin wannan taron insha Allah. Saboda da mu sa ran tsammanin cewa in Allah ya yarda maganar wayannan za ta hito a cikin wannan taron. Ko kenan in ta hito na mai dalili na, ko ba haka nan ba ne? Da wannan magana ta hito ina ganin komai ya ƙare ko? To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alheri. Ubangijin Allah ya sa mu ji alheri bayan sun dawo waɗannan ministocin. Kuma muna sa zaton cewa bi iznillahi za a yi zazzamna mai muhimmanci, tunda za mu sa zaton cewa za a ƙara samun renfort kin tsaro, za a ƙara samu kuma na wajen tattara arzikin nan, za mu samu bonne nouvelle a wajen nan. Kenan dai taro ne mai muhimmanci wanda ya kamata mu mai da hankali ga wannan taron, kuma Allah Ubangiji ya zo da su lahiya. Yanzu inda za ku sanin ci gaban da ake samu, za ku dibin cewa duka Afirka gaba ɗai ko ina kallo ya komo ga ƙasashen AES. Duk inda ka san ƙasashe na duniya na asirtu Afirka, ko ina kallo ya komo ƙasashen AES. To shine ake son a gani. Da kaga kowa ya son ya ji magana ku, kowa na son ya ji kace yanzu yau labarin nan ba ku san ƙasar duniya inda ya shiga ba. Ba ku san inda duniya labarin ya shiga ba yau. Yau za a ce Donald Trump zai wani taro ba a sani ba, amma wannan kowa ya san da wannan taron. Don salamu alaikum.
Wai Bazoum zai yi démissionner bayan wata 20 da kama shi, kuma zai gafarta ma 'yan Nijar, amma da sharaɗi guda. Yanzu Bazoum shine da yake da haƙƙin ya gafarta ma 'yan Nijar ko kuma neman afuwan 'yan Nijar zai yi? Yanzu Bazoum shine yake sa ma 'yan Nijar sharaɗi, kuma yanzu démission kin Bazoum da rashin démission kinta tana da amfani, bata da amfani? Tun daga 26 Mars an rantsa da General Tchiani officiellement président na shugaban ƙasa namu na Nijar. Bazoum ya yi démissionner kai ya yi démissionner bata dame mu ba, shi ya sani. Kuma sai bayan wata 20, bayan lokacin da ya riƙa ɗaukan wayan shi yana kira yana cewa a kawo ma ƙasa yaƙi, bayan lokacin da ya sa an cire ma Nijar wuta, 'yan uwanmu sun mutu, shi ne zai gafarta mana ko shi ne zai nemi afuwa? Condition guda da ya sa wai zai yahe ma kowa amma ban da Muhammad Isu. Bazoum ya yahe ma Muhammad Isu, ke yahe ma Muhammad Isu, duka macutan ƙasa ne, bata dame mu ba. Ƙarin bayani a cikin bidiyo idan an jima insha Allah, sai mu haɗu kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin, an ce ana wata sai ga wata. Kamar yadda za ku ji wai muka ji an ce tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi magana har ya ce ma zai yi démissionner. Kuma ya ce zai iya yahe ma kowa wai sai da mutum guda. To ku ƴan uwa, da ya ce zai iya yahe muna gaba ɗai, ina son ku sa mana ra'ayinku a cikin comment. Shin Bazoum adadai ya yahe muna ko ko mu adadai mu yahe mashi? Ni dai sai na ga cewa a nau'inka 'yan ƙasa na 'yan Nijar na adadai su yahe ma Bazoum. Ba Bazoum adadai ya yahe ma kowa ba. Shi ne adadai ya neme mu gafara mu yahe masa. Saboda in bai manta ba, Bazoum baka manta ba, a mafarinka aka ruhe muna boda, magani bai shigowa, abinci baya shigowa, 'yan uwanmu suka yi mutuwa likita da rashin magani, muka samu baƙin jini ga ƙasashe daban-daban. Faransa ta zo ta yi muna walaƙanci kala-kala, ambasadakin Faransa ya yi muna walaƙanci kala-kala, aka daka kama 'yan uwanmu ruwa ga hilin Allah masu neman 'yancinsu. Da 'yan ƙasa waɗanda da ƙasarsu, su da ƙasarsu suka komo ana lema musu ruwa ga hilin Allah saboda neman 'yanci.
Ƙauye, lungu-lungu, ko ina 'yan Nijar suka hito, suka yi zuwa, suka yi komi da komi dai su suna neman 'yancin ƙasarsu. A kanka kai ɗai, ancien président Bazoum Mohamed. A lokacin da ka ce tun a lokacin da wannan abun ya faru Bazoum, a lokacin nan ana neman in za ka démissionner, kai démissionner. Ba yanzu ba, bayan mun riga mun rantsar da shugaban ƙasa, 'yan Nijar sun taru gaba ɗaya, Ensemble de Nigeria. Mun taru mun rantsar da shugaban ƙasarmu. Rantsuwa ta ƙwarai, babu wani cuku-cuku. An yi, 'yan Nijar sun taru sun yi kundin su na ƙasa wanda ya kwanta musu ga rayuwarsu, sun ba shugaban ƙasa da hannunsu, ba zaɓen shugaban ƙasa ba, abinda suke so suka tsara suka miƙa mu shugaban ƙasa, suka ce ga wanda muka son ka yi aiki da shi, kuma an fara aiki da abun. Yanzu ganin wannan ka rasa ƙasa, ka rasa sama, ancien président Mohamed Bazoum, yanzu ka ce za ka yi démissionner. To ka bari sai ranar da Muhammad Usman ya yi démissionner, ka bari ka yi démissionner. Muhammad Usman ma bai yi démissionner ba har yau. Tun kurutar da aka yi Muhammad Usman har yau bai yi démissionner ba. Ni hana ai? Bai hana ai komi ba. Ana nan ana komi kuma har tare da shi. To kai ma ka bari sai ranar da Muhammad Usman ya yi démissionner sannan ka yi démissionner. Ancien président Mohamed Bazoum, kana retard. Ancien président Mohamed Umar, respect, mon président, ancien président. Birma yanzu 'yan Nijar ba su da buƙatar démissionner kinka, kai kakkai duka ɗaya ne ga 'yan Nijar. Ruwa ta sha. Aka ce ruwa ta sha in ji Hausa. Kai démissionner da kakkai démissionner duka ɗaya ne yanzu ga 'yan Nijar. An sha baya a lokacin da an sa ma kiɗi a daidai ka rawa, ba lokacin bayan kiɗi ya ƙare ba kai rawa. Haka ake yi. Lokacin da an sa kiɗin nan a daidai kai rawa, ba daga bayan kiɗin ka ce za ka rawa, aikin banza da yi ne. Monsieur le Président. Muna rasiyan monsieur le ancien président, amma gaskiya kana retard. Da haka 'yan Nijar sun riga sun yi nisa ne yanzu, ba su dawowa baya. Da démissionner kinka da rashin démissionner kinka duka ɗaya ne. Kuma démissionner kinka da rashin démissionner bai sa a sake ka. Ko démissionner 10 ka yi, wadda duka ancien président suke kwaso, haka za ka yi kwaso. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.